Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so, sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. San ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ce amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Albishirinku jama'a, kamfanin Jammaje Productions na gabatar muku da tsarin e-learning wanda zai baku damar koyar turanci ko ina kuke a faɗin duniya. Sanannen malamin turancin nan kuma mai shirya fina-finan turanci a Kannywood, Kabiru Musa Jammaji, shi ne jagoran wannan tsarin. Za ku samu damar yin ilimi sahihi irin wanda ake yi a aji, sannan za a baku shaida kammalawa lokacin da kuka gama. Bayan ga haka, abin da kuke buƙata shine kawai wayar hannu, wato smartphone. Za ku dinga karantawa kuma kuna saurara, sannan ku yi tambayoyi akan darasin da baku gane ba. A wannan tsarin akwai ƙaramin aji, matsakaici da kuma babba. Ga masu buƙatar shiga, akwai tambayoyi da za a yi muku domin gane ajin da ya dace da ku. Don neman ƙarin bayani, a neme mu a wannan lambar 08067119391, ko kuma a neme mu a yanar gizo akan www.jammaje.com.
Hannunku ku ci abinci. Matso ki ci. Kullum aka tashi siyo kayan abinci ba za a duba mai kyau a siyo maka ba, sai an siyo wanda zai wahalar da kai a rayuwa. Sai an siyo maka wanda zaka wuni kana tsinta idan kama sai ya kusan kamar zai faɗo ƙasa.
Maryam! Khadija! Maza iloma, maza iloma.
A kakka sa su kwari mana. Su ci a hankali ma.
Ce su ci Lami. Hancininki wallahi Lami. Ki dinga yi a hankali Lami. Rayuwar nan sai a hankali.
Yaya kuɗin cefa ne ga wasu kuma kana niyyar riƙewa?
Wannan kuma Lami. Shi zan hau ɗan sauri. Nemo kuma abin da za a bayar kuɗin cefanen goben Allah kai. Ai mana addu'a. Sai na dawo.
Kamar ya sai ka dawo wai? Ha. Ban gane sai ka dawo ba. Ya magana anko da ne maka kuma.
Lami ke. Wanda abin ki Lami, tunda kayan sallan ki sau ɗaya kika sa ba su kuma lalace ba, me zai hana ki ƙara maimaitawa?
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin ƴan uwa da abokan arziki? Ko so kake ni in je in nemo kuɗin in wa kaina?
A'a Lami, abin da nake nufi ke haƙuri ba ni da shi. Ba wai ina nufin haka ba ne. Ba buƙata ta yi haƙuri.
Tabɗi jan. Ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya? Sannan zaka ce in haƙura da ankon bikinta? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba. Kai ma ka san wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Lami, tunda na baki haƙuri kin ki haƙura ko? To shikenan. Duk abin da kika ga ya dace kiki sai na dawo.
Allah ya sauwaƙe wallahi da namiji mara zuciya wallahi tallahi. Kai wallahi idan na biye maka wallahi tallahi sai dai a zo ana min dariya wallahi. Sai mutum ya ji kunya. Ku tashi mana, tashi da Allah gafara, tashi. Sauri mana sa takalmin mu je, kike kallo na ke ma, ƴaƴan gado.
Yaya jikin?
To, alhamdulillah Amina, amma har yanzu zazzaɓin ya ƙi sauka.
Allah ya baka lafiya. Ni zan fita.
Za ki fita Amina? Allah ya san Amina ba na son wannan mara ba ta cikin tsari da tarbiyya ta addinin Musulunci. Amma tun da ƙaddarar mu ce ta zama haka, ba yadda muka iya. Amma kar ki manta da nasiha da nake miki. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Sannan kuma idan kin je kin samu abin da kika ga zai ishe ni ya ci abinci da ni da ke. Ki yi haƙuri ki dawo gida. Kin san ba na son abin da zai taɓa mutuncin ki da rayuwarki.
Haka ne. Ka san abin da nake ji a zuciyata, kai ma shi kake ji. In Allah ya yarda zan yi wannan ƙoƙarin. Ka kula da kanka ka ji.
Babu komai Amina. Ki je. Allah ya baki sa'a. Allah ya tsare ki daga sharrin masu sharri. Ba komai. Allah zai dube. Insha Allah Allah ba zai bar mu haka ba. Ki riƙe Allah. Ki ji tsoron Allah. Allah ya miki albarka.
Sai na dawo.
Allah ya ji kan malam.
Na gama soya kifin. Ga kifin an soya, dama guda uku ne ka sani. To shi na ce in mana yadda dabarar mu ta mata. Wai hakan ɗan raba mana biyu sai mu ci rabi yau. In ya so goben Allah kai mu sai mu ci rabin kuma.
A'a. Da farko kin manta yau na yin azumi.
Da haka.
Sannan na biyu kuma wannan abincin, wannan iya kifin da aka dafa shi yau sai a ci. Sarkin da ya ba mu wannan yau yana nan ba bacci yake ba kuma ba mutuwa yake ba. Shi zai ba mu gobe.
Haka.
Eh. In Allah ya nufa gobe sai a samo fiye da wannan a yawa ko kuma a samu wani abun ba shi.
Gaskiya wannan ilmantarwa ce fa. Wallahi kuma na ƙaru sosai. Kada mutum ya ce zai samu abu ya ta ajiyarsa. Ba kai ka san zaka kai goben ba ai. Allah da ya halicce mu shi san za mu kai goben ko ba za mu kai ba. Wannan ma nasiha ce, ilimi ne, kuma na ƙaru na ji daɗi. Allah ya saka da alheri. Farida! Farida! Na'am. Allah. Ki shige ɗaki kuma ke! Yaya magana abinci an gama dafawa? Yunwa nake ji.
Saura kaɗan ya ƙarasa, yanzu ma na je na saka cokali na ga da ruwa a ciki.
To dama babanki azumi yake. Ni ce nake jin yunwa yanzu.
Ya kusa dahuwa.
Ai, maza a dafa shi ta tsotse ta tsotse sosai daga daga ta tsotse. Au, ashe gaban malam nake. Za a rawa zan.
Ina ta dai baku haƙuri saboda halin rayuwa yadda yake. Ina ta baku haƙuri saboda halin rayuwa yadda yake. Ni dai in Allah ya yarda gwargwadon iyawata zan yi. Kuma kowane irin karatu na duniya, kowane irin karatu na duniya idan mutum ya sa shi a fefe, wataran zai tsince shi a gaba. Wannan haƙurin da kuke yi da ɗan kaɗan ɗin, to wallahi wataran sai ya zama muku abin alheri.
Allah ya sa.
Eh, sosai.
Yarda.
Kayan sallar ku ne. Sai a je a kai wajen ɗinki, in ya so abin da suka faɗa na kuɗin ɗinki sai a gaya musu sai an biya.
Mun gode, mun gode gashi. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Abba, ina naka kai?
A'a, ni ku rabu da ni. Ni gara in kammala da ku. Ni duk sanda Allah ya hore mu na yi. Sannan kuma idan ni ban yi muku ba, wani ne zai yi muku?
Babu.
To kin gani.
Abba, kai kana son ka ringa tauye haƙƙinka akan mu.
Farida, ba tauye haƙƙi da nake yi abin da ya cancanta in yi ne nake yin sa. Duk uba na gari yana da sha'awar ya sauke haƙƙin iyalinsa da suke kansa.
A dukkanin ku ababen bawa kiwo ne, in ji manzon Allah. Kuma kowanne a cikin ku sai an dakatar da shi, an tambaye shi ta ina ya bi da wannan kiwon nasa. Saboda haka wannan dalili yasa ba na ta kaina, nake ta kanku. Addu'a kawai za ku yi. Allah Ubangiji ya hore mu, Allah kuma ya rufa mana asirin mu duniya da lahira.
Amin ya Allah, mu gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ja girma.
Sai magana da abinci.
Amin amin. To Ubangiji Allah ya baka. Allah ya baka arziki ta hanyar da kake tsammani da hanyar da baka tsammani.
Haka ne ya albarka. Kin ji abin da ya kamata ki faɗa tun farko kenan.
Muna dai daɗa godiya ba. Muna godiya. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, na gode.
Mun gode. Mun gode.
Sai maganar abinci. Ko ba da farko?
An gama. Sai asibiti.
Ko bayan raina.
Ka wannan maganar, malam.
Hajara. Da yawa 'yan mata suna lalacewa, ko kuma in ce ana lalata su, don babu yadda za su yi tare da su da iyayensu, ko kuma in ce don ba su da ƙarfin da za su tallafa kansu. A madadin a taimaka musu, sai a dinga zubar musu da mutuncinsu, su kuma su karɓa ba don suna so, sai don su sami madafin rayuwa. Wannan lalacewa ta isa. Wannan shine babban abin da yake tada min hankali idan na duba cewa ban tara muku komai a rayuwata ba, kuma ni ban bayar ajiya ba. Idan ta Allah ta kasance, ban san a yaya za ku tsinci kanku a cikin rayuwar wannan lalatacciyar duniyar. Duk da cewa na san irin tarbiyya da biyayya da na koya muku a rayuwa, amma ina tsoron yaya za ku yi rayuwa a cikin wannan zamani kamar yadda yake cancanta al'amura.
Allah shi ne zamani, shi ke da ikon zamani. Na tabbata idan muka kiyaye dokarsa, Allah zai kare mu.
Haka ne.
Abba, in dan wannan ne ka daina ɗaga hankalinka. Da yardar Allah ba za mu taɓa tozarta bayan ka ba.
Allah ya sa haka bai biyu. Allah kuma ba ku kariya a rayuwarku.
Amin summa amin. Allah ya baka lafiya.
Amin summa
Abba, sannu.
Kuma za ki shara. Karki ba.
Babu komai. Allah ne ya bamu shi. Kuma Allah shi ya karɓi abinsa. Tsakaninmu da shi sai dai addu'a ta fatan alheri. Duk mai rai mamaci ne, mu ma wata ran bin shi zami. Kafin shi wasu sun tafi, ki sa wannan a ranki, ki yi haƙuri. Dole dama aka haɗu sai an rabu wata rana. Tunda dai mu dai burinmu mun rabu da shi lafiya. Yana shi mana albarka. Ba shi da matsala da mu, ba mu da matsala da shi. Ai ko wallahi tallahi yayi kyakkyawan ƙarshe. Kuma ba za
Salama, ɗan talle.
Hajiya.
Na'am.
Ya garin?
Lafiya lau.
An ƙara soke.
An ƙara so. To, abin da aka saba ne. Gashi. Kai ko ɗan talle? Ka ƙara mana kuɗin naira 20 20 akan wannan farashin ba.
Ni ba wata ko sisi ba zan iya ƙarawa. Kawai in ba za ki siyar ba ki tafi. Ni ba wannan kayan siya nake ajiye su, ga nan na siyo daga kasuwa.
Ka san fa komai ya tashi, ɗan talle.
A to in ba za ki siyar ba karɓi abin ki je, kayan da gashi nan ina da shi. Ba ma wani shiga yake taimakawa fa nake siya.
A'a, me ya zafi nan karɓi kaya na? To na iya ba ni kawai.
A to ai da jikin zo za ki zo min da wani zance ne hajiya. Taimakawa fa ake siyan abin nan.
Ba ɗan talle, yau da gobe ana abin nan.
Kayan ba To bayan kayan ba shiga yake ba, hajiya.
To shikenan.
Ba matsala. Sai kin kawo wani.
To Allah ba To Allah ya taimaka.
Ɗan talle, dakata mana. Wai ba dai fita za ka yi ba.
A ba fita zan yi ba.
Ya aka yi taliyan muka samu.
To an samu kaya ke. Kin sani ba farashin fa kamar na kullum.
Ɗan talle, kullum ba za a ɗan kara ko goma ne ka
Wallahi shi ba ma karawa.
Ni ba zan iya ƙara ba, ni fa kayan nan fa kawai taimakawa nake siya. Dan ba siwa yake ba, ko naira 5 ba zan iya ƙara miki. Kawai wannan ma zan karɓa ne in ajiye
a gan mu. Sauri muke.
Gashi, ku je sai an jima.
A'a, 100 ba ka ba da ina na.
Kayan ne fa kawai siya muke, ba wani daraja yake.
To mun gode.
Taimaka muku ake.
Zo gurin aiki, zo. Ɗan talle.
Lafiya aka yi. An soke.
Gashi, nawa zaka siya?
Wani irin nawa zan siya? Ai kin san farashi. Naira 100 100 ma.
Ba ɗan talle, naira 100 100 ka tausaya mu ko saboda 'yan yaran nan mana.
Ni ina ruwana da wani yaran ki, harkar kasuwa ce. Ba za ki siyar ba kawai ki karɓa abin ki zuwa.
To ba ni ba komai, ba komai, ba ni.
Kayan nan fajiya siya ake kawai ake ajiye, ina da su
Shi magana ai ta ƙare, ya na iya da samarin kakata, ba ni kuɗin.
Na je kasuwa na siya, ina da su. Kawai siya nake ajiyewa.
Kai dai kaga kai kaɗai ake kawo shi yasa tashi ku tashi mu
Ba wani dan ni kaɗai ake kawo ba tare kayan nake ba, ai ba shi kayan ke.
Hello, ya aka yi abokina?
Kwana biyu, ya gida, ya jama'a? To shikenan, ba damuwa. Eh, ka bari zan kira ka. Yawa. Yawa, ina jin ki, kika ce me?
Da Allah taimako nake nema, ka taimaka min da kuɗi in siya abinci, in ma kana da abincin kawai ka bani ni.
Haba baiwa Allah. Yadda kike kyakkyawa haka, kalle ki, san kowa kin wanda ya rasa, a ce kin fito kina bara. Ki duba nan gidan, gidan babana ne. Wannan gidan da ake fara gina wannan gidana ne, in an gama nan zan koma. Nan kuma da kike gani guest house ne, in baki suka zo a nan ake saukar su. Yanzu haka kin san me zai faru?
To bawan Allah.
Ki shiga cikin nan, idan kika gama hutawa sai in baki komai.
Ya za a yi da To bawan Allah. Ya mutum zai yi da ƙaddarar da Allah ya ɗora mai?
Idan kika ce kaddara, kamar baki sa'ar zuwa wuri na ba kenan. Ai kaddara, in mutum kika ji yana nadama kaddara, to bai samu abin da yake so ba. Ina sake jaddada miki, abin da kika zo nema kin samu. Yanzu ki shiga nan gidan, idan kika yi wanka kika huta, sai in dora miki yadda kika
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake so ki kadiyar gari. Abin da nake so ki sani shine, idan muka shiga nan, in dai har zaki biya min buƙata ta a matsayin ki na kyakkyawar yarinya, kalle ki kamar gwatan dankali, to ni ma in Allah ya da buƙatar ki sai dai in ce jamilin jiddan.
Kai irin naka imanin kenan? Ka yi amfani da raunin makaskanta don ka tozarta su?
Haba baiwa Allah, sai ka ce ba ƴar kwalta ba.
Ban gane me kake nufi ba, me ya kwalta kuma?
Abin da nake nufi shine mu shiga ki yadda na umarce ki in biya buƙata ta, ki ma ki biya bukatunki, shine kawai abin da nake nufi.
Haba bawan Allah. Kai irin naka imanin kenan? Ka yi amfani da raunin makaskanta don ka tozarta su? Baka da ƙanne? Baka da yayye? Idan aka yi masa haka zaka ji daɗi? To ka ji tsoron Allah.
Ke ba kawai kin zo nan ba ne dan ki mun wa'azi. Idan wa'azi ne, daga Bakara har zuwa Nasu duk suna kaina. Wannan biyan buƙata ta ne da ni da ke. Idan kika biya mun buƙata ta, ni kaina zan biya miki bukatu. Ki duba duk yanda na fara miki establishment din gidajenmu, wannan abu ne na alfahari.
Allah ya shirye ka.
Wane irin shiri kuma? Ga pickup, ga wando, ga jeans, ai a shirye nake. I wanna do like do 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 do.
Yaya, na gaji. Wallahi na gaji da wannan al'amari. Ban san mutane me suka zama ba.
Wai me ya faru ne, Amina? Tun ɗazu wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru.
Na gaji wallahi. Duk mutumin da ka je ka tunkara sai ya gaya maka maganan banza. Wani ma baya tunanin halin da kake ciki, sai ya ce zai neme ka da alfasha. Wani wace irin rayuwa ce?
Alhamdulillah, sai mu gode wa Allah da ya da mana da ke gida lafiya. Amina, ki haƙuri. Din ni na ja miki wannan. Da ban ja miki ba, da haka bai same ki ba.
Don me za ka ce haka? Yaya.
Da ina da lafiyata da ƙarfina, ai dole in je in samu aikin da zan yi, in nemo abin da za mu ci, ba tare da ke kin fita kina wannan abin da dukkanmu ba masu ba.
Ka daina faɗan haka. Allahn da ya ɗora mana ya san da mu, kuma shi zai yaye mana. Da ƙyar na samo 200n nan. Gata.
Ki riƙe a gurinki, Amina. In ya so ko gari ki nemo mana a haɗa. Ya ishe mu insha Allah. Sai mu gode wa Allah ma da ya ba mu wannan ɗin da za mu samu abin da za mu ci.
Amma yaya, ina tsoron wani abu. Ina tsoron faɗawa cikin wata halaka.
Ki daina faɗar wannan maganar, Amina. Ki daina. Insha Allahu ba za ki taɓa kaucewa daga kan wannan hanyar da kike a yanzu ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mana. In Allah ya yarda, cikin ƙudurarsa ba za mu taɓa tozarta ba.
Mata zalla.
Kiran da zaki zo kina da na sani.
Au baki ma kake mun?
Ba baki nake.
A'a, gashi kuwa? To wallahi aniya bi aniya. Eh, aniya makomiya wallahi tallahi. A'a, to ta Allah ba taka ba.
Lami, ina baki shawara, kar ki yadda ki kai ni bango. Domin duk lokacin da kika kai ni bango, zan aikata miki abin da za ki kasance cikin da na sani. Kuma ni in yi amfani da shi a matsayin abin da zai faranta min da kimin ba daidai.
Lawan lawan kenan. To ai duk abin da ake yi kai kake jayowa. Tunda in ka yi abin da ya dace ka faranta min, wallahi tallahi ba za ka ga an samu wannan matsalar.
Lami, ni kike kira da lawan lawan kai tsaye ba girmamawa ko? To ki sani Lami, kare ma da ranarsa.
Kwarai kuwa sosai ma.
Ubangiji Allah ya shirya.
Wallahi amin. Ka ga da wannan ka faɗa ma tun farko wallahi ya fiye maka amfani. Amma ka zauna kana wani kama kama, ka faɗi wannan ka faɗi wannan, maganar ma da ba ta ma da makama ba kuma da ta wani amfanin saurare a gurina.
Duk maganar da aka yi ba makama a gurin ki kenan. Baki ji ba. To Ubangiji Allah ya shirya.
Amin. Amin. Da shirye mu gaba ɗaya. Ku rinka sa min jaye.
To, yau ita ce ranar da muka yi na karɓar kuɗi na haya. Amma na zo kuma kin ce min gazance gazance. Ya kuke so in yi ne? Idan ba ku da kuɗin nan ku tashi sai in sa wasu mana. A haka ake abubuwa?
Na yi tunanin kafin ka dawo zan haɗa maka kuɗin ka cis kamar yadda ka buƙata. To kuma sai bayan da ka tafi sai muka dinga haɗuwa da matsaloli iri-iri.
Kin ga ni ba na son matsalar ku ta shafe ni, wannan bai dame ni ba. Kin gane ko?
Haba yaro, in Allah ya yarda ba za ta shafe ka ba. Mu ma da ta shafe mu, ya Ubangiji Allah, ya Rabbi ya samawati, ya mai kowa ya mai komai, ya jirzalali wal ikram, ya kafi ya shafi ya alimi ya azizi ya gaffar. Allah Ubangiji zai yaye mana mu ma matsalar mu, insha Allah. Ka ƙara haƙuri, ka ƙara mun koda kwana 2 ne.
Tabɗi jam, har zuwa wani lokaci kuke son in tsaya jiran ku akan wannan kuɗin? Kin ga ni fa ina lalura da yasa nake buƙatar wannan kuɗin, saboda haka ku san yadda za ku samu kuɗi na. Idan ba haka ba za ku fita ku bar gidan nan in sa wasu 'yan haya. Shine magana na gaskiya.
Yaro, kai mana alfarma. Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala komai zai daidaita.
To shikenan. Ina so nake faɗi da bakinki zuwa wani lokaci zan zo in karɓi kuɗi na.
Da zarar na samu zan baka, ko da a ce ban samu kuɗin duka ba. Ai da hanau aka ce gara mannau ko?
Zan ba ku sati 3.
To.
Idan na dawo ko kuɗi na ko kuma ku tashi ku bar gidan nan. Dan ba wani daɗin baki da za ku sake min. Kin gane ko?
In Allah ya dama za ka samu kuɗinka.
A to ni dai na faɗa. In ban da darajar malam da ban taɓa samun matsala da shi ba, da tintin na makorar kare a gidan nan.
Mun sani ka yi haƙuri.
To shikenan.
Da wani zai shigo namiji kai. Oh.
Umma, lafiya na ga kin fita, kin dawo kuma fuskar ki kamar ranki a ɓace.
Mai karɓar kuɗin haya ne ya zo.
Ya kuka yi da shi?
Cewa ne masa ya yi haƙuri, ba mu da kuɗi. Ya ce shi sam ba zai yarda ba, za mu ba shi. Sai ya ce shi sam idan har ba za a ba shi kuɗin shi ba yanzu, tunda lokaci ya yi, to tabbas sai dai mu bar mishi gidan shi. In ya so zai zuba wasu 'yan haya a cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki kira ɗan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Wani ɗan Asabe?
Yaron Abu.
Salamu alaikum.
To je ki Je ki gani ko shi ne yanzu.
Salamu alaikum.
Alaikas salam. Da Asabe kai ne?
Eh, ni ne.
Sanda zuwa.
Yawwa, Hajiyan tana ciki ne?
Eh, tana cikin shiga.
To. Assalamu alaikum.
Dama yanzu nake zancen ka. Sai gashi kuma Allah da ikonsa ka zo tun ban kai ga kiranka ba. Maganar kuɗi ce ta taso mana. Shi na ce bari in ji ko za a samu wani abu a wajenka. Saboda waɗanda muke haya a cikin gidan nan nasu su suke da buƙatar kuɗi, sun ce ko mu ba su ko kuma mu tashi.
A gaskiya ranki da yanzu dai babu kuɗi. Saboda ita kanta motar ma wajen kwana 3 ban hauta ba. Kuma yanzu ta ci gyara, kuma gashi ba ni da kuɗin da zan gyara.
Dan Asabe, baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Ranki da ai ban yi aikin ba ne. Dan da na yi aikin, to a ciki nake so in ɗauki kuɗin gyaran in je in ɗan yi gyaran sai kuma in kawo miki ragowar. Kin dai san matsalar tsohuwar mota yadda take. Duk kuɗin da na yi aikin da shi ta cinye a wajen gyara. In kuma Allah ya taimake ka ne ta ɗan injin ya zauna, to shine fa za ka ɗan samu kai ma abin da za ka ɗan fuskan ɗan yaga yaga a ciki.
To, nawa ne kuɗin gyaran?
Eh, 3,000 ne.
Bai samu tsohuwar ba ma. Arziki ne samun tsohuwar motar ko?
A, haka ne.
Yawwa. Wani ma bai samu ba.
Haka ne, haka ne.
Sai dai a ta dai lallaɓa dai a gyara dai. Eh, a lallaɓa ta muna samun na rufin asiri ciki.
Ba komai.
Ga 3,000 nan.
Insha Allah za a je a gyara kuma za a samu kuɗi.
Allah ya taimaka, Allah ba mu sa'a.
Eh, madalla.
Allah ya tsare. Yawwa, ƙoƙarta. Kin ji shi kuma da abin da ya zo ko?
Umma naji, amma ni wallahi ban yarda da abin da ya faɗa ba.
Me yasa?
Umma kenan. Mutanen da muna da karamci. Ko ga wanda ya muku tsiya ne.
Haka ne.
Amma idan kika saurari yadda yake magana, za ki gane cewa ƙarya yake. Kawai ya yi amfani da hakan ne domin ya ci haƙƙinmu.
Farida kenan. Ku da kuka yi karatun zamani ko kuka san haka. Amma ko me yayi? Ya je shi da Allah. Duk wanda ne yayi nagari kansa yayi wa. Ni dai na san Ubangiji baya barin hakkin wani akan wani. Kowa yayi nagari dan kansa.
To ya kuka da su?
A an gama komai. Ga su. An karɓo ma?
Amma dai abun nan abun dubawa ne.
Me abun dubar?
Fi sabilillahi baka ba su ba kuma karɓo musu.
To kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai. Ai dama kai ka san yadda abu harkar nan take. Me a ciki kuma?
A ji tsoron Allah.
To
Ka san fa dukiyar nan ta marayu ce.
To na ɗauka ta hawainiya ce. Ni za a gaya marayu? Ni kuma dama ban ce ma fa dole ka karɓa ba a kuɗin. Na karɓo ne in ka za karɓa in ba za ka karɓa ba dai shikenan ni zan fita da fitata.
Shikenan kan gaya ma gaskiya.
A to ka ci gaba kaga ni fa dama ba fa ni na nemo ka fa na ce ka zo mu yi aikin nan. Kai ka ce za mu tafi in ka ga ba za ka iya harkar nan da ni ba ka je ka samu wata motar ku tafi. Ni ko sai in samu wani mu tafi. Kai ni kaɗai ma ba zan yi aikin nan ba sai da kwandakto ba. Yawwa.
Akan ina gaya ma gaskiya. Shikenan ni dai ba zan ci komai a cikin kuɗin nan.
Dama ba na so ka ci wallahi. Da so ne ma nuna ma ba haka ba ne to amma tunda na ga ma kai abun naka abun nan ne kaga mu tafi kawai mu yi aiki in za ka yi in kuma ba za ka yi ba to in kama gabana. Za ka?
Inna lillahi. Oga, ka buge harike Ka buge ta oga.
La ilaha illallah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Oga, sai da nace ba. Ba a hankali. Wani hankali ba a gudu nake yi to. Ba a hankali. Banza gudu nake to. Ba hankali nake to.
Na shiga uku. Wayyo Allah na. Don Allah da Allah ku taimake ni. Ku taimaka mun kai ta asibiti. Don Allah ku taimake ni. Gashi nan, gashi nan. Shine wallahi, shine wannan wallahi.
Yalla malaka mana
Shine wannan, shine. Wallahi shine.
Ba ka da ganin buge masa yarinya?
Asibiti. Tsautsayi ne. Tsautsayi ne. Tsautsayi ne.
Wallahi kai ne, kai ne, wallahi kai ne. Ba zan yadda ba wallahi Allah.
Wuce, wuce, wuce. Kuma ba su ma tuƙin ganganci ko? Wuce. Shiga mu je.
Bako ne zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, tana bi shi da ice.
Kan kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka mun adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba, kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina ba.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba, ka isa ba, ka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.